يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فهم لا يترك غاملا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو فتحت به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بوللك وكرمك يا علام الغيوب، يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ تدري لنا بهذا المهدر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 11 a cikin sura ta 49, ita ce suratul Hujurati, inda Allah maɗaukakin sarki ka yi mana bayani akan isgili ga mutane, isgili na walaƙantarsuwa. Ka ga mutum yadda Allah ya yi shi, don kana gani kana da kuɗi shi shina talaka, ko kana da mulki ba shi da, ko kana da gata ba shi da, ko kana da wani matsayi shi ba shi da, ka walakanta shi, ka ɗauke shi ba bakin komi na ba. Alhalin kuma abin nan da a kai ne kaka kuri da shi ba kai kan ba kanka ba, Allah ya baka. Allah yana iya ba shi shi yanzu yanzu, ko kuma zuwa anjima, ko kuma zuwa gobe, ko zuwa jibi. Abu ne wanda ba waya ga Allah ba. Ganin damar Allah na ya zaɓe ka baka abin nan. Wannan ayat ta saukar da dalilin saukar ta shine kamar da malam ya ce gashi nan, ta sauka akan wasu jama'a na Tamimawa waɗanda suka yi jufa'i ga talakawa musulmi, kamar irin su Ammaru da Suhaibu, wato da Bilalu. Wasu kuriyatu al-izdira'u wal ihtiqaru, wato walakantar da mutum da kaskastar da shi, a nuna mai ba kowa na ba. Da wuya awa mutum haka na Allah bai ɗaukaka shi ba. Wato wannan abin da yasa dalilin sauka wannan ayat na farko tana da dalila da ba. Na farko akwai wani Sahabin Annabi sallallahu alaihi, ana ce da shi Bilalu. To shi Bilalu ba ajami ne. To lokacin da aka yi fatahu Makkata, lokacin da aka yi fatahu Makkata aka ƙare, Allah ya sa aka ƙare, an yi umra, an yi komi, aka ƙare, aka shiga cikin Kaba, aka iske gumki 160. Waɗannan gumaka duk manzo Allah sallallahu alaihi aka bubbuge su, aka kakkare su. Amma akwai guda wanda shi babba, shi gunkin su Abu Jahal, wanda su Abu Jahal suka ɗora alfahari da shi sanda aka yi yaƙin Uhud. Bayan sun ga kariya ta samu ga musulmi, kuma an dawo an koma karawa, sun ga an rabu kare jini biri jini, musulmi sun samu karaya, sun samu ainihin miyaku da yawa. To saboda haka sai suka ga awa cikin waɗanda da aka kashe, an kashe Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, suka ga awa an kashe waɗannan da suka jin takaici. Sai shi Abu Jahali sai ya ce, "Aina Muhammadu?" Annabi ya ce, "Kowa shi shiru, shi ƙyale shi. Aina Abubakar?" Sai aka ce, manzo Allah ce, "Shiru ka ƙyale shi. Aina Umar?" Sai ya ce ma Umar, "Umar, shiru ka ƙyale shi." Sai ya ce, "Wa kulluhum qad matu, a alu Hubul, a alu Hubul." Sai manzo Allah ce, "Ku ba su amsa, ku ba su amsa, ku ko ku ce Allahu ajal, Allahu ajal. Mai gunkin Hubulu ya ɗaukaka yau." Manzo Allah ce, "Ku ba su amsa, ku ce musu Allahu Allahu ajal, Allah shi an mahi ɗaukaka kuma shi an mahi girma akan gunkin Hubulu." To sai na Umar cina ana haka sai ya kasa a guri, ya ce mai, "Kai maƙiyin Allah, kai aduwullahi, waɗanga da ka kira dukkan su kowane suna nan lafiya nan, ba abin da ya same shi da ƙinka da sonka, in akwai abin da za ka yi, ka yi." Sai ɗaya hita mutum magana Umar sai ya kama rawa, sai ya juya, ya ji tsoro, ya ji ya ce duk waɗanga na nan, abin da ya ɗauki an kashe su, sai ya juya su a kama hanya. To shi ne lokacin da Allah ya sa aka zo aka wata makata, kowane gunki a cikin Kaba an kakkare su, amma wannan gunki manzo Allah ya ce wannan gunki a zo da shi. Aka zo da shi, wato aka zo da shi wata ƙofa daga cikin ƙofofin ɗakin Kaba, wanda duk wanda an mahajjaci ana son shi biyo nan, in ba don da mahajjata suka biya ba, da yanzu kowa in zai shiga ɗaki masallaci ta wannan ƙofa za a biyo, in dai za a shiga, in an zo za a je a yi ɗawa umra ko haji. To sai manzo Allah ya ce a kawo shi nan bakin ƙofar nan, a gina a rufe shi nan, duk wanda ya zo mahajjaci shi take shi wuce, shi take Allah su shi wuce. Sai aka zo aka yi gina ta yi wurin aka rufe. To da aka yi rufe, sai manzo Allah ya ce, "Ina Bilalu?" Ya ce, "Hau mura, hau kai kiran sallah." To shi na san da ya hau ya kiran sallah, shi na wasu daga cikin mutanen suka ce, "A'a, yanzu shi manzo Allah bai ga wanda zai sa shi kiran sallah ba sai kalbul aswad, baki dan baki, shi zai sa shi kiran sallah. Da ya sani, da a ce Allah ya kaddarci ya mutu da shi cikin sallar wannan mutum baki dan baki mai baka kai ya yi ta faɗi." To shi na Allah ya saukar da wannan ayat ce, ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun, kada wasu mutane su yi izgili, wato ai rijalun, wasu mazaje, kaga nan an zo da shi kira, minkum, daga cikin ku, kada su yi izgili, min qaumin, ga wasu mutane daga cikin ku. Kullukum min Adamu wa Adamu min turab. Allah ya ce asa ayyakunu khairan minhum, asa da amma ayyakunu, waɗannan da aka izgili su zan khairan, su suka fi, minkum, daga cikin ku, ku da kai muku su izgili, inda Allah, gun Allah. Don la fakara wala falala la ajamiyyin wala fakara la ahmara wa ajamiyyin illa bittaqwa. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Babu wani alfahari da kuri da bugun gaba ga zama mutum baki ko fari, dukkan ku asalin ku daga ɗan Annabi Adam kuke, Adamu ko daga turɗa. Sai manzo Allah ya ɗibi ƙasa, ya ɗibi ƙasa, ya ɗibi tarin ƙasa guda biyu, ya ce musu wanga duk mita ta, an ka ce ƙasa ta, suna da bambanci, aka ce duk mita da ƙasa ta. Ya ce to la fara bai da ahmadin wa aswad, kullukum min adam wa adamu min hadhihi at-turab. Sai manzo Allah ya tusuwa, ya ce to kun gani wannan ba ita aka taki ƙasa ba, to akwai wanda ba aka taki ƙasa ba abin da za shi, to wanda an ka halitta da shi shi na nuna wata waƙa, duk da uwa ta yi asali dai take ta aka yi gata nan, to me za ka alfahari? Manzo Allah ya ce kada a sake wala nisa'u. Haka nan shi ma manzo Allah ya ce haka nan su ma mata, wala yaskar nisa'un, wala yaskar nisa'un, su mata kada su yi izgili minku daga cikin ku, min nisa'in ga wasu mata daga cikin ku, su ma asa ayyakunna khairan min hunna, asa da amma ayyakunna su zamo khairan su suka himin hunna gare su. Wannan shi kuma an ce ta sauka ne akan Safiya matan manzon Allah, wani kauli Aisha, hadisan sunna abin nan, wani riwaya Imam Tirmidhi wasu sun ce Aisha, wata riwaya kuma an ce Safiya, cewa wata rana wai su matan manzon Allah suna wa Safiya, wato suna wa ainihin wato Safiya, wani kauli an ce Hafsa ce da ya sana, wani kauli an ce Aisha ce, suna wa Safiya izgili, suna mata kuri, hamma ita Hafsa ta ce mata ke ta hijar da ya ba Yahudi da ya Yahudawa, sai ta fashe da kuka, ta shige ɗaki sai ta ta kuka, ta ta kuka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, yana shigowa ya iske ta tana kuka, sai ya ce mata ba kiki, mi yasa ki kuka? Qala sai ta ce qala li Hafsat, ka gani wanga ruwa kenan Hafsat, ya ce qala li Hafsat, Hafsat ta ce mini inni bintu Yahudi, ni diyar bai Yahude nake. Manzo Allah ya ce mata Hafsat ta yi ƙarya, innaki la ibnatu nabiyyin, ke diyar Annabi Haruna kike, don dan jika ɗa ne, jika ɗa ne, saboda ke asali jika ya Annabi Haruna ce, don haka ke diyar annabi kike. Wa ammuki, wato aminki kuma shi kuma annabi ne. Sannan wa innaki la tahti nabiyyin, kuma ga kina hakika kina ƙarƙashin annabi, ni annabi Muhammad. Yace to wa kaifa wa bima yuftakaru anki, a saboda mi a cikin mi nana za a nuna wa a miki alfahari ke don Allah ya aka jaraba da ita da Hafsat da ta yi mata ko Aisha wani wani ni matan annabi, jikayen annabi, jikayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma masu buga misali ana wa ɗalibai larabci ana ce musu shin wai cikin mata annabi ba a faɗi cikin mata, a ce shin wai wace mata ta ainihin mata annabi kuma ɗiyar annabi kuma jikayen annabi? To ita ce wannan Safiya ɗin nan, ita ce bintu Huyay, ita ce aka wa wannan larabci da ita. Ita ta aka samu ɗiya mata annabi, jikayen annabi, ɗiya annabi, kamar yadda manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to wai mai takana don mi ta cikin mi ne za a riƙe ainihin alfahari? Sannan ya ce ittaqillaha ya Hafsat, Hafsat ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Wani riwaya ya ce Aisha ta, ya ce Aisha wallahi wannan maganar da ki faɗi, wallahi in ki da a ce laifinta da ki yi, laifinta a ce a zuba shi akan gulbi, wallahi gulbin da zai tsandare. Abinda annabi ya ce ma riwaya da aka ce Aisha ta ce mata haka, kuma ya rantse ya ce wallahi wannan abin da ke wannan kalmar da ke faɗi saboda nauyin laihinta da a ce a jewa ta ga gulbi, wallahi da gulbi ya tsandare.
Saboda haka alfahari bai da kyau. Kuma muna ɗammaha kamar yadda zo ga nasussukan hadisi da asaru, babu wanda aka kawo mutum alfahari sai Allah ya jaraba ka. Da dukkan jehe mutum, kai mai sukuriya, kai mai izgili akan wani abu, in baka annaya ba sai Allah ya jarabe ka fada wannan, sai Allah ya jarabe ka ka fada wannan. Ba a nuna ni na hika, babu fihiko la falala li aswadin wa ahmarin illa bi taqwa, ji manzon Allah. Babu fihiko ga bakin mutum da bari sai da tsoron Allah. Duk wanda bai hika tsoron Allah ba, ko bi ƙawata ko bi abin gashi, bai hika ba wurin Allah. Kahi kahi shi buzuzu ma, in dai babu tsoron Allah, buzuzu ma yi tsoron Allah. Allah ya ce to ku sani daga yau, wala talmuzu anfusakum, kada ku aibanta kawunanku. Ka gani, kada ku aibanta anfusakum, kawunanku. Ashe in ka cutar da mutum, kanka ka cutar da. Don manzo Allah ya ce almuminu kalbunyan, almuminu lil mumini kalbunyan, mumini da mumini kamar gina suke. Idan stakalulun tada'a sa'irul jasad. Mumini da mumini kamar jiki guda suke. Almuminu lil mumini, wani hadisi, kal jasadil wahid, kamar jiki guda ne. Idan gaba ta jiki ta samu rashin lahiya, wato duk sauran gabobin jiki za su karɓa da zogi da rashin kwana. Saboda haka mumini dan uwan mumini na, babu alfahari tsakaninsu in ban da tsoron Allah. In ka yi mutum tsoron Allah, to ka yi shi wurin Allah ga hakikatar. Amma komi Allah ya ba mutum, in dai ka yi tsoron Allah, to Allah kaka dibi abin nan, dibi abin da Allah ya baka, ku gode ma Allah. Saboda kai kuma mutum ka ji tsoron Allah, ba a ba da bashi, shi na cikin abubuwan da Allah bashi ba da bashi. Da dukkan wa wani izgili sai Allah ya jarabe ka, da dukkan wa wani izgili sai Allah ya jarabe ka. Don haka Allah ya ce la tu'ibu, kada ku aibanta wasu, wato abu kuma a aibanta ku. Da ka aibanta wani, duk kai ma za a aibanta ka ba. Ai la ta'abalukum balan, kada sashe daga cikin ku shi aibanta sashe. Wala tanabazu bil alqabi, sannan kada ku je juna da mummunan laƙabi, ka ce ya kafiru ko ya fasiku ko ya kaza, amma mutane suna gani ne kamar wasa. Da wuya ka samu wani wanda wani babu wani suna da abokai ne kame. In an samu mutum 10 suna tare abokai, in ba an ɗaya ba, kowane suna ne daban, an canza mai sunan da uba ne mai, akwai sunan da suka kira da lakabi ne daban. Bai da kyau, bai da kyau. Kowane mutum a danganta shi ga uba ne. In za ka yi mai lakabi, danganta shi ga uba ne, shi shari'a ta ce. Amma kawo mutum lakabi, ya musamman lakabi yana bin mutum, Allah kiyaye. Kada ka yadda ka sa wa ɗanka mummunan lakabi, kuma kar ka yadda kai mutum, kar ka yadda a yi ma mummunan da an kai ma duk shi ka yadda. Sannan wanda ya yi lakabin nan bai san abin da kalimar nan da ya su a laƙabi, duk sanda ya ambace ta sai Allah ya nuhi azaba da shi. Duk sai da ya ambace sai Allah ya nuhi azaba da shi. Saboda kar a yi wannan. Wala tanabazu bil alqab, kar ku je juna da miyagun laƙubba, ma'ana la ya dubu alkum balan, kada wato sashen ku su kira sashe bi laqabin, da wani laqabi ya karahu da cikakken sa. Wa minhu, akwai daga cikin laqabu a ce mutu ya fasiku ko ya kafiru, kai jaki ko kai dan jaki, kai dan jaka, kai dan kare, irin waɗannan laƙuba a yi annaya da su. Allah ya ce bisa lizu, wato suna ya mumu da almaskuru abin ambata mina sukuriyati na daga jiwa'i ba wallamzi da zunde wa tanabuzi da jiha da mugun laƙabi. Alhusuqu wato shine hita da'a, wato badal imani bayan imani, badalun badalina min al daga sunan jar li ibadati annahu, don faidar da cewa shi wato fiskun fasici na, wato litakaruhi don konkoma shi daga al'ada.
Kun ji abin da manzon Allah ya ce mafasiki, kun ji abin da wanda Allah ya ce mafasiki, aka yi mai laƙabi fasiki, ba shi an suna ne ba, amma da Allah ya mai laƙabi fasiki kaka abin ya kasance. Haka na abin ya bi shi, haka na abin ya bi shi. Jiya ina ganin ko shekaran jiya mun kawo wannan magana. Jiya ne ko? To saboda haka a yi anniya kada a kare inda ba a ɗoruwa. Wa man lam yatub, Allah ya ce duk wanda bai tuba ba, min zalika daga wancan ka, fa ulaika, wadancan ka, humu zalimuna, su ne azzalumai. Wa man lam yatub, wanda bai tuba ba, fa ulaika, wani fa ulaika humu zalimuna, sai ai waiwayo zuwa ga, ai waiwayo, wato ai amfani da ainihin wato ma'anar man ɗin can, wa man lam yatub, to can wurin yatub ai an zo da lafzin man ɗin nan, amma wani fa ulaika humul zalimuna, to an koma ga ma'ana ta man, don ma'ana tana, man tana da ma'anar jam'i. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Allah madaukakin sarki har yau suna ƙara mana bayani, wato mummunan laƙabi da sukuriya, izgili, watsar da mutuncin mutum baya da kyau, baya da kyau. Ya zo ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa an yi wani mutum, wani sharifi, jikan Fadima, jikan Aliyu na kuma na kusa kusa a Khurasan. Allah ya kaddace wani mutum, shi kuma asali ne bawa na baƙar fata ne. Wannan bawa baƙar fata Allah ya ba shi ilimi da tsoron Allah, ya bi mai gida ne sau da ƙawa. To sai mai gida ne ganin Allah ya ba shi wannan ilimin kuma sai ya ɗiyauta shi. Da ya ɗiyauta shi ko ya zauna shina koyar da addinin Allah. Saboda haka mutane suka kewaye shi, ya samu magoya baya, almajirai, muridai da yawa suka kewaye shi. To shi ko wannan sharifi ba faɗi mai sai ya zan shi ko Allah ya jarabe shi mashayin giya ne, ba shi aikin komai na ibada, ba ya ko sallah. To kullum ina ganin ba ruwan kowa da shi, ga gidan ga gidan wannan bawan Allah, amma ya san asalin wannan bawa da kuma gaji baka waƙa. To sai ran nan ya sha giya sai ya fito, ya iske mutane na kewaye da shi, shi kuma ya hito ya ga ɗaya an ruhu ana bai da shi, sai ya sheko da niyyar ina ta yana taɓa taɓa, hai kai baki dan baki dan ƙahiri. Sai ta so su ta wai wa suka ce malam suka, sai aka bi shi ana ta bugu. Wanga shi buga sai malam ya ga ce kai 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 shari'i kuka bugu, sai ya riƙe su da cika kowa ya sake, sai ce ya rubu mai shi tawa da ya haƙuri ya haƙuri ta ya haƙuri mai kai dan baki dan baka azwa dun azwa baki dan baki kai mutane ka biya ni suna walakanta ni. Ya ce sharif sharif ka kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka, zai maka bayani. Ya ce ubana kafiri ne, dan kafira, ni kuma bawa ne dan bawa, amma sai ni yi imani, ni gano cewa babu mai gaskiya irin kakanka, sai ni bi shi. Duk aikin da kakanka kai ni riƙe. Sai Allah ya kaddarci mutane suka ɗauke ni ɗaukar matsayin ɗan kakanka.
Suka girmama ni. Kai ko Allah ya maka baiwa, amma baka sani ba, sai kai yasuwa, sai ka aje rigar gidanku, sai ka ɗauki ta gidanmu. Ka ga yanzu baka sallah, ga ka mashayi, kana shaye-shaye. Shi yasa mutane ka walakanta ka. Ka aje rigar gidanku, ka ɗauta gidanmu. Ka aje rigar kakanka, ayyukan kakanka duk ka aje, ka ɗauki na kakana kafiri. To shi yasa mutane su ko ni in sun gane ni, kai na suka gani ba ni ba, kai ko in sun gane ka ni na suka gani ba kai ba. Kai ko in sun gane ka ni suka gani ba kai ba, ni ko in sun gane kai ni suka gani ba ni ba. Na in sun gane suna gani huskar kakanka, ni sun ɗauke ni matsayin ɗan kakanka, kai ko sun ɗauke ka matsayin ɗan kakana kai. Don haka abin da ka roƙon yanzu, ka yi haƙuri ɗaya da abin da ya gudana, musamman yanzu kaga kana cikin mata kamaye ga ƙa'idar ka abin da ya kamata a yi maka haddi, amma kai ka yi haƙuri ka yi tabbatun su, kai kuma an yaye maka, ba za a yi maka haddi ba, ka je ka gyara. Ka ji wannan ma sukuriya ba ta da kyau. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, itanibu kasiran min zanni. Allah ya ce ku nisanci kasiran min zanni. Kasiran nan min zanni ana nufin mummunan zato. Kasirun da mummunan zato, duk mummunan zato kada ka yi shi ga bayan Allah. Inna ba'd zanni, hakika sashen zato, ma'ana wanda ba mummunan zato kenan, ismu laifi ne babba. Musamman wato zunubi ne, wa huwa mina wannan musamman nasa ismu musamman to wannan chata ko alif mu'tammu ko mu'simu ko inna ba'da zanni, hakika sashen zato ismu zunubi na, ai mu'simu mai sa laihi na zunubi ne, wa huwa kasirun, wato shi mai yawa ne, ka zanni su kamar mummunan zato bi ahlil khair ga mutanen alheri, min almu'minina na mu'minai, wa hum su kasirun da yawa suke, bi khilafihi ga sabanin nan mummunan zaton nan bil husaqi ga fasikai minhu daga cikin su, shi kan fala isma fihi, shi babu laihi gare shi. Wai ana nuhi wato babu laihi gare shi fi na a cikin kwatankacin ma ya sauro abin da ka bayyana minhu wato gare su. Wato idan mutum ya zan bai komi sai bayyana da fasinci, kowa ya sani bayyane, to babu komi ya ambata da aiki ne. Wannan aikin da shi an ce shi na yi babu zunubi gare shi ya ambata shi, saboda mai ɗaya abu biyu. Na farko dai don shi kwatsa shi bari, sannan na biyu kada mutane shi su koyi da irin aikinsa. Amma wanda an kasan shi na da masurul halina, ba ka taɓa gani ne cikin wannan abin ba, ka jefa mai wannan kalimar, to in baka annaya ba sai Allah ya jarabe ka da ita. Allah ya kiyaye mu. Wala tajassasu. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce kuma kada ku yi wala tajassasu, kada ku yi bincike wato na aibin mutane. Ko zuwa minhu ihdata aini, an sha ɗayan ta'o'i biyu wato minhu nan gare shi. Ma'ana la tattabi'u, kada ku bibi auratul muslimina, al'auran musulmi. Duk mutumin da ya bi al'auran wani, in ji manzon Allah, don shi kunyata shi, shi ko sai Allah ya bi al'aura ta yi ya kunyata shi, ko da cikin can cikin ƙuryar ɗaki ne. Saboda haka ba a son bi al'auran mutum don a kunyata shi. Wa ma'ayibihim, da mummuna ayyukansu, ku bi su bil bahth, da bincike an gare su, kar ku yi ka ɗora bin mutum ba don komai ba don haka da sirri ne. Ni ina na shi kai, kana ganin wani na wucewa kullun nan kullun nan ya je wani wuri, sai ka ce kai mutumin gaba ya da shi ba, sai na bi shi na gani ni na shi kai. To mi roka da abin da shi kai, an sa ka bi ne, an sa ka bincike ne, wannan duk izgili ne, bai da kyau.
Sannan Allah ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'dan, kada sashen ku shi giba sashe, la yazkuru, kada shi ambace shi, bi shay'in, da abu yakrahu, da ke shi ka ƙinsa, wa in kana fihi, ko da ko shina abin nan shina yi ne, to kada shi giba ce. Manzo Allah ya ce a cikin wani hadisi, al-ghibatu ashaddu min az-zina. Giba ta yi zina tsanani. Giba kashi uku take. Akwai wato kamar da zo a cikin littafin Allah, sun kasu kashi uku: akwai al-ghibatu, akwai al-ifku, akwai al-buhtan. Abin da aka ce mai giba wato shine ka faɗa wa mutum magana ga abin da ya zan shina yi, abin da ya zan shina yi, ka je ka suna ne akan abin nan, ka wani bai da alheri, bai da kyau, wai abu kaza ne ce shi ana mai ce sai na ƙara ma kuɗi, sai na ƙara ma kuɗi. Ka gani bai da aiki ban da cin riba, ba shina yin ba, amma ai bai so a san shina yi. Saboda haka kuma ka tai wuri ne da fuskar neman taimako, shi ko ya ba da fuskar taimako. To in kana iyawa nan wurin kai kai mai wa'azi, ka ce ba da abin ga buƙata ta sani ta wurinka, don Allah ka ara min, ka ƙara min komai. In ko ba ka ara min, ka ƙara min, duk da ina da buƙata zan amsa, amma ka sani haramun ka ba ta da kyau, Allah ya hana. Amma ka anshi abinka, ka tai can wani wuri, ka ce kai wa da Allah ku ƙyale shi, don Allah duk kuɗin nan nashi ba na ƙwarai da ba, bai da aiki banda ce ne ba. To kai ko baka da aiki banda ce suna. Don haka shi da sako lahi ne kai da naka, shi aka ce ma giba. Manzo Allah ya ce an tambaye shi mi a giba, ya ce zikiruka akhaka bima yakrahu walau kana fihi, ko ko walau kana jalisa. Ka ambaci dan uwanka da abin da bai so a ambace shi da shi, amma shina yi ne, to ka ambace shi da shi ko da gashi ga ka, ka ci suna ne. Suka ce mai manzon Allah, to in ya zan abin da ka ambatan ma mutum faɗi ɗaya na kai don ka ɓata shi, ko wani labari na ka jiya ka faɗi. Manzo Allah ce to in kai haka nan, wannan shi ashaddu, wannan ashaddu min al-ghibati, shi ya tsanani ga giba. Wannan suna ne buhutan, idan ƙarya. Sannan akwai ifku, shi ko abin da aka ce ma ifku, shi ko abin da ka ji labari, ka ji labarin an ce wannan mutum ga ɓannar da ya kai, ga irin ɓannonin da ya kai, sai ka zo kai ta watsawa. Haza buhtanun, haza ifkun qadim. Wannan shi aka ce ma ƙire. Saboda haka duk waɗanga guda uku a nisance su, kowa an bai nisance su ba, giba da annamimanci sukan canye aikin mutum mai kyau. Su aka ce ma saƙo na zuciya. Waɗannan ayyuka su an miyagun ayyuka, suna daga cikin manya-manyan aibubuka wanda suna raba mutum da alhairi. Allah ya kiyaye mu. Kowa ka yin su to zai lalace. Manzo Allah ma ya ce musu, yanzu ku ayuhibbu ahadukum, yanzu ɗayan ku na son ay ya'kula lahma akhihi mayyitan, shi ci naman ɗan uwa ne alhali shi na matacce, bayan ya mutu. Mutum ya mutu ka yanki nama, ɗaukar nama ne ka gasa ka ci, ko ka ci ta ma ɗanya, kana so haka nan? Sun ka ce ba mu so ya Rasulullahi. Wasu na suka ambaci wani daga cikin sahabbai. Kuma wato idan an ka tashi aka ce wurin wani yaƙi ko wani abu, manzo Allah dai zai dibi waɗanda adda hali, sai shi dinga ɗaukar mutum biyu waɗanda azarahi, shi samu mutum guda wanda bai zarafi shi haɗa da su don shi ci ta ƙarƙashin su, shi ɗauki waɗanda haka. To ana yi haka sai wata rana sai ya haɗa Salmanu da wasu. To Salmanu shi kuma kullum kamin su taho duka ya shirya musu wuri, ya share musu wuri, ya yi komi, ya shirya musu abinci. To sai rannan sai Allah da iko da yasa sai kwana ya ɗauke shi, har sun ka dawo bai musu abinci ba. Kuka ce Salmanu ya an kai haka?
Ya kayan mana abinci? Ya ce bai ba. Suka ce me ya faru? Ya ce kwana ya ɗauke. Suka ce to duk da kwana ya ɗauke ka, ka ce wurin manzo Allah ka samu abinci. Sai zo wurin manzo Allah sai salama, manzo Allah ce a je wurin Usama, dama shi ka riƙa abubuwan manzo Allah na abinci. Aka zo wurin Usama, Usama ya ce babu. Aka ce a ta wurin wani, aka ce kuma aka ce babu. Duk ya ce babu. Kamin bayan ya tahiya sai suka ce ai ko ga rijiyar wuri kaza, wata rijiya ta mai ruwa ruwa, ko can aka aika shi za wani na iska ta faɗi. To wanga magana da yayi sai suka ta wurin manzo Allah, ba su wada manzo Allah ba. Sai manzo Allah ya ce ah, wani da wani ya an kai, ina jin yau kun ci nama ko ina jin warin nama, warin nama. Suka ce ya Rasulullahi, ai yau ba maganar nama ba, yau babu abin da muka ci. Ya ce a kun ci sunan Salmanu, kun ce kaza, kun ce kaza, kun ce kaza, sallallahu alaihi wasallam. Suka ce gaskiya na. To sai ga aya, wala ya ga tabba alkum ba'al ayuhibbu ahadukum an yakuna lahma akihi mayitan. Yanzu ɗayan kuna so ci naman ɗan uwa ne alhalin bayan ya mutu, bittakafihi maitan wata jiji mayitan, ai la yahsul bi, bai ke tutuwa ga mutum, bai yiwa. To haka ni tumuhu, ku kicin naman nashi, ai bagati ya buhu fi hayatihi, cin suna ne cikin rayuwa te, ka akali lahamihi ba da kumati, kamar cin nama ne na bayan mutu. Wa qar wato don haka wa qar minana wa qar urila alaikum musani, wato an gito muku na biyu shine wato akalul lahami, fakaditu muku kishi, kakku da ku ci naman nan. To wakari hurul awwala, ku kicin da kuna ko da can shi ne cin suna, ba cin suna a gaba ba sannan cin nama. To kada ku ci sunan mutum, bale cin nama ne ɗanye. Wa na biyu ɗin ga kakku da ku yi, to haka nan wancan na farko kakku yi don matsayin su guda. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, in ji Allah, ai ku ji tsoron iqabahu, azaban Allah, fi kitiyabi, a cikin cin sunan dan uwanku, bi an ta tubu wa ku tuba minu ga giban nan. Giba sai an tuba. To an ce idan kai giba mutum, malamai sun ce sun kasu kashi uku. Wasu sun ce idan mutum ya ci sunan mutum, wasu sun ce tana buƙata. An ce idan ka ci sunan mutum, shin kana neman yahewa ga mutumin nan ko a'a ba ka neman yahewa gare? Wasu malamai suka ce ba a magana neman yahewa gare idan dai labari bai kawo gare shi ba. Idan baka faɗa abin ya jiya ba, ka ɗaya faɗi amma bai gane cewa kai kace ba, to ba sai ka faɗa mai ba, ka roƙi Allah kawai ya yahewa. Tuba kawai da niyya mai kyau ta ishe shi. Domin ita irin wannan zalunci ba irin ta rai ta da dukiya ba, saboda ka ba sai ka neme shi yahewa ba, don ba dukiya ce ta kaɗi ba a ce sai ka mai sai mai ba, kuma jiki ne na kai yanka ko kan buga bale a ce sai an kiyasi. Wasu ka ce a'a, abin da ya kamata gare shi shi nemi gafara ga wannan da ya ci sunan nashi, domin abin da ya tuzgo daga Hassan ya ce kafaratul gibati an tastaghfiru lima gari tabtahu. Abin da aka fara giba, ka neman ma wanda ka ainihin ci suna ne gawara ga Allah. Ashe koyi mai addu'a ai a wani mai yahewa na a ka taba haƙƙi ne kenan. Kaga duk da ya ce haka kenan tana ga buƙata ga neman yahewa gare shi. Saboda haka dai malamai suka juna kashi uku, amma mahihici in dai ba ka tabbatar da an faɗa mai kai ka faɗi ba, to kakka faɗa mai, roƙi Allah gafara, sannan kai mai iski, ka roƙa kai mai istighfari ga Allah, ka karanta wani abu ka bashi hadiya badalin wannan. Don wani lokaci da yawa abu ka faruwa in mutum ya ji kai mai, ko da ya ƙyale ka shi da ya riƙe ka abin daga zuciya, amma in bai sani ba ka roƙi Allah gafara, Allah ya yahe ma shi ma kai mai istighfari, lahira ɗaya ga mizani ne ya cika.
Ai buƙatar ku da kai da shi duk buƙatar ku ta biya. Wannan shi yake. Inna Allah, haƙiƙa Allah, tawwabu, wato mai yawan karɓar tuba na haga sigatul mubalaga min ta'ibi, saboda ainihin tausayin Allah, tawwabu mai yawan karɓar tuba na. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da babu laihi domin mu tuba ga Allah, da sai Allah shi janye mu, shi kawo wata wadda kai laihi su nemi Allah gawara, Allah ce yayi musu. Mun gode ma Allah. Qabilu tawbati, mai karɓar tuba a ta'ibi masu tuba da rahimu, mai jin kaina bihin da su. Allah ka ji kanmu. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
Na'am. Wannan aya ita ma ta sauka ita ma akan Bilal, wani ƙauli kuma akan wasu ƙabila, wato wanda manzon Allah sallallahu ya hora daga cikinsu cewa shina so su arman mai da wata ɗiya a cikinsu, sai suka nuna matsayinsu da fifikonsu cewa su ga matsayinsu, ba su aura ma ɗiyan wato mawali, ba su aura musu ‘ya'yansu. To shi na sai Allah ya saukar da wannan aya, ko kuma ga Bilalu cewa ya ayyuhan nasu, kamar waɗanda suka zargi manzo Allah da ya sa Bilalu kiran sallah. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, da yake an ce ya ayyuhan nasu kaga mutanen Makka, amma ta sauka a kansu, amma ta jalata ga kowane mutum cikin mutane. Allah ya ce inna khalaqnakum, haƙiƙa Allah ce ni ne halicce ku min zakarin, daga namiji, wa unsa, da mace, shine daga Adamu da Hawwa'u. Adamu da Hawwa'u azluhu min turabin. Mun ba da tarihi na halitta annabi Adam. Annabi Adam da za a halitta ta yi ƙasa an ka ɗebo ƙasa, an ɗebo mai ƙarfi, an ɗebo mai taushi, an ɗebo mai ja, an ɗebo mai baƙi, an ɗebo ƙoli, an ɗebo argashi, an ɗebo mai wari, an ɗebo mai zarci, an ɗebo mai ɗaci, ko wata in nau'in ƙasa an ɗebo, an ka haɗa aka halitta annabi Adam. Ƙasa, ƙasa wanda to wanda an halitta da ƙasa, to kai abin da ka hito cikin zuri'a ta kana wani albari, ai baka kuri sai da wa, sai da shi. To asuli ne to ka to sai ka gane in ka yadda asalin babanka turɗa, to ka kwanta a hauka auce ka yi hankuri. Wata Allah ku, Allah ya ce muka sanya ku shu'uban, wato dangane dangane, jam'u shu'abin, taron shu'abuna da wata hishini, wa huwa shi shu'abu ɗin nan, wato a ala shi an mahi ɗaukakar wato da buƙatar nasabi, wato ruhi ruhi na dangantaka. Dangantaka akwai su kala kala, akwai su ashiratu, akwai dangi ko yace wato wa qaba'il da kabiloli, akwai kabila, kabilu daban-daban. Huwa hiya ita wato kabilatu duna shu'ubi, bata kai shu'ubu ba ga matsayi. Wa badaha, bayanta ita qaba'ilu, ita ko don shu'ubu ta, don haka tana bayan shu'ubu ita ko. Wa badaha akwai amairu, shi ma jam'i na wani nau'i na kabila. Summal budunu, sannan akwai budunu. Summal afkazu, sannan afkazu. Summal fasailu, akwai fasailu. Akiruha, ita ƙarshen su ga wani kauli. Misaluhu, abinda a misalin su, Khuzaimatu, bani Khuzaima, kabila Khuzaimatu, su aka ce ma Shu'abu. Kinanatu, wato bani Kinana, su ko su aka ce ma kabilatu. Quraishu, wato Quraishawa, su ko su aka ce ma amaratu, imaratu, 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 ba imaratu bi ƙasar al-aini, imaratu babu shadda. Usayyu, wato kabila nan ta Usayyu, Duk dai budunu na ainihin suna da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi. Da ce a zauna a kwanci tarihin su, zaka ji kowane ga inda za su haɗu, ga ji kowane ga inda za su haɗu. Usayyu su ko baɗanu, su aka ji baɗanu. Akwai Hashimu, su kuma ƙabilar Bani Hashimu, wato su ma su aka ce ma fakazu. Akwai Al'abbasu, Abbasiyawa, su aka ce ma fasila. To waɗannan ƙabilu ne daban-daban, wata bayan wata sun bar guda. Akwai asha'ir, su ne al'ashiratu, su ko ashiratu ita a ƙarshe duka gare su ana ce musu, mu muna Hausa su dangi. Wato duk dai wasu dangi dangi na daban-daban, kowane ga matsayi ne. Allah ya ce to duk waɗanga da aka lisa daban-daban, in an ka ja leza kowace duk ina suka tsaya, ina suka haɗuwa? Wurin Annabi Adam. To saboda haka mi an na alfahari, Allah ya yi ku haka daban-daban ƙabiloli da ainihin dangogi, lita'arafu, don kusan junanku. Wazifa minhu, an shahe daga gare shi idan ta yi da ɗayan ta'i biyu. Wato an yi wannan liya'arifu ba'dukum ba'lan, don sashen ku san sashe. La litafakaru, ba don ku yi alfahari ba, bi uluwin nasabin, ɗaukakar dangantaka. Wa inna malfakaru, kawai da shi alfahari, bi taqwa, suna kasancewa tsoron Allah. La falala li azwadin wala ahmadin illa bi taqwa, sai da tsoron Allah. Saboda ka babu wani alfahari wanda za wani zai wa wani. Abinda alfaharin ku to tsoron Allah shi ne alfahari. In mutum ya hika ainihin tsoron Allah, to shi ya kamata shi alfahari da abin da ya samu, alfahari na gode ma Allah. Kada a yi alfahari na nuna kabila ta da na hito, ni an wane dan wane jikan wane kama kunnen wane tankaɗa haƙin wane. In baka annaya ba, ka danganta ga kakanni kahirai, sai ka gado abu ya lalace. Kuri da kahiri, ai an abu ya lalace ga musulmi mumini. Shi kuri da kaka ne kahiri, ai abu ya lalace. Inna akramakum indallahi atqakum. Inna akramakum, haqiqa mahi girman ku duka, indallahi gun Allah, atqakum, mahi tsoron ku Allah. Duk wanda yi ku tsoron Allah ya yi ku wurin Allah. Duk wanda ya yi ku tsoron Allah ya yi ku babban matsayi. Duk wanda ya yi ku tsoron Allah ya yi ku babban dangane. Ba abin da aka buƙata sai dangane babba. Ina Salmanul Farisi, shi ma kai dai ba baki ba ne inda ya fito, amma saboda tsoron Allah ne da biyayya ta yi ga Annabi Muhammadu, daga ƙarshe idan ya koma Salmanu minna ahlul bait. Ba haka manzo Allah ce ba? Kuma ya zama haka da duk da ya ce haka da manzo Allah komi ya baka ya basu, ko ba haka ya ce ba? Wurin gidan gololo ga wajen maganar yaƙin Khandaq, ba haka ya ce ba? Salmanu kore ya zama. Saboda haka yanzu yanzu in Allah ya maishe ka babba, ka zama babba. Inna Allah, haqiqa Allah, alimu bikum, masani na da ku, khabiru, kuma masani na bi bawaɗirkum, ga abin da a cikin zukutanku, kamar wanda yake masani ga abin da a zahirin ku. Qalat al-arabu amanna.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Wannan ita ko aya ta sauka ne akan wasu mutane da suka zo Madina a cikin shekarar da aka yi tsananin fari, sai suka zo suka bayyana da musulunci, suna kuma kuri da cewa su muminai na, alhalin kuma ƙarya suke yi. Sannan suna kuri da cewa su ai su muminai na, Su Larabawa ne, ɗiyan Larabawa, su ba su taɓa zuwa suka yi shakkan manzon Allah ba, ba su taɓa yaƙan manzon Allah ba. To kaga suna wasu alfahari kenan. Su ba taɓa zuwa ba su yaƙe shi ba. Saboda haka sun zo manzon Allah shi taimake su cikin halin fari. Sai ga aya ya qalatul a'rabu. Kaga amma Allah ya bashe su ma ƙauyawa. Yace wasu ƙauyawa sun zo sun ce na farin wasu jama'a na min Bani Asadin, daga cikin ƙabilar Bani Asadu, sun ce ma Annabi amanna, wato mun ba da gaskiya, sadaqana, mun gaskata, bi qulubina, da zukutanmu, amma alhalin abin da ya kamata a gani wata ba a gani ba. To gaskata ga zuciyarka shi hana a kashe ka? Eh, ai bai hanawa. Eh, sai Allah ya ce musu ce ne da su, kul ce ne lahu gare su, kai lan tu'minu, ba ku yi imani ba, walakin sai dai kulu ku ce aslamna, mu dai mun jayu ya Rasulullahi, ai in kadna mun jayu zahirin bayyane. Walam ma yadkhul al-iman fi qulubikum, wato walam ma ai lan yadkhul al-iman, imani bai shiga ba tukun, fi qulubikum, a cikin zukutanku, ila al'ana, har yanzu. Lakinnahu, sai dai shi yutawaqa'u, ana saurare ne minkum gare ku. Wa in tudi'u Allah, in kun kawa Allah biyayya, wa rasulihi, da manzon Allah, bil imani, da imanin nan, wa gari da waninsa, to in kun kai haka, la yalidkum min a'malikum shay'an, la yalidkum, Allah ba shi nakasa muku, bil hamzati, wato bil hamzati da hamza, wa tarkihi, wa tarkuhu da wa tarki da barinsa, wa ibdaliha, da kuma canza hamzan nan alifin alifi, ai la yanquskum min a'malikum shay'an, la yanquskum, bai naqas, bai rage muku, shay'an, wani abu, min a'malikum, ayyukanku, ai ana nufin min sawabiha, daga ladan aikin ku. Inna Allah, haqiqa Allah, gafurun, mai gafara na, lil mu'mini, daga mu'mini, rahimun, mai jin kaina, bihim, ga mu'minai. Innamal mu'minuna. Lokaci ya yi. Kai daidai, Allah shi ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah shi yahi muna. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayenmu. Allah shi gafarta mu mallamanmu. Allah shi gafarta mu duka musulmi. Yadda muka taru nan ga Allah ya tara mu dara salami haka nan. Allah shi gwada mu da mu wa junan mu barka. Wannan wata mai alfarma, duk abin da aka samu cikin shi na alheri Allah ka ba mu. Duk abin da aka ji tsoro cikin sa na sharri, Allah ka nisanta mu gare shi. Allah ka kare mu da shi don girman Alqur'ani. Ya Allah, muna roƙonka da ruhun bayan ka waɗanda idan ka dube su suka kwanta, Allah ka ɗiwata mu cikin wannan wata. Allah ka muna arzikin dacewa da daren Lailatul Qadri. Allah, wannan wahala da ake ciki cikin ƙasar ka tamu, da tsanani da tashin farashi da ainihin tashin awo kowane iri, Ubangiji Allah ka muna maganin sa. Allah ba abin da ya buwaye ka, Allah ka muna maganin sa. Allah ka muna maganin sa. Allah ka sauka mu da sirri kowane iri. Ubangiji Allah kuma ka hore mu da abin saye. Allah ka wadatar da mu. Allah ka ruwa mu da asiri. Allah ka yaye mu da damuwa. Allah ka yaye mu da bakin ciki. Kowane mu bisa ga hanyar da Allah ya aza shi, Allah ka mai arziki cikin ta. Allah ka ruwa mu da asirin duniya lahira. Allah ka ba mu alherin duniya lahira. Wannan ƙasa ta mu, Allah ta mu ta ciki ka aje mu. Ita atta mu babu da makoma sai ita. Ubangiji Allah, waɗannan fitinu da a cikin ƙasar ka tamu, Allah ka muna maganin su. Allah ka muna maganin su. Allah mun tuba, Allah ka gyara muna halayen mu, ka gyara halayen shugabannin mu. Allah muna roƙonka, Allah ka gyara halayen mu, ka gyara shugabannin mu. Waɗannan shugabanni da ka zaɓa mu da su, Allah kai ka zaɓa mu da su, Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su, Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki kuma, Allah ka shirye su, ka haza su ga abin da zai amfane su, amfani jama'a, don alhurma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye mu da imanin mu, ka kiyaye mu da mutuncin mu, ka kiyaye mu da addinin mu, ka kiyaye mu da lahiyar mu, ka kiyaye mu da dukiyar mu, ka kiyaye mu da ƴaƴan mu, ka kiyaye mu da wuraren zaman mu don girman Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙonka ƴan uwanmu da ba su da lafiya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka sa cirutotin nan su riƙa faru gare su don girman Alƙur'ani. Mu da adda lafiya kuma Allah ka ƙara muna. Allah muna roƙonka ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi, Allah ka shirye mu da su. Allah da mu da su ka aza mu bisa ga tawarki madaidaici. Allah ka gyara halayen mu, ka gyara nasu. Allah ka shirye mu da su. Allah ka gyara halayen su, ka gyara namu. Ƴan uwanmu da a can ana kashe su, su kuma ƴan uwanmu da a can wasu sun fita sun yi tawaye, suna kashe mutane, suna kame su.
Ubangiji Allah ka shiryar da su. Allah ka shiryar da su. Allah ka shiryar da su. Waɗanda ba su da niyyar shirwa, Allah mun barka da su. Allah muna roƙonka, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka karya su. Allah ka karya masu taimakon su. Allah ka karya waɗanda ka kama musu ta ko ina, waɗanda ka kama musu ta kowane hali ga wannan barna da suke. Ubangiji Allah ka ruguza su. Allah ka ruguza su. Waɗanda ka taimakon su, in wasu kuɗaɗe na gare su suka ji, Allah ka anshe su, kai adda su. In wani mulki na suka ji, Allah ka ruguza shi. In wata dama ta gare su, Allah ka anshe ta. Don alhurma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zama lafiya da mu da abokan zaman mu. Allah ka ba mu zama lafiya da mu da abokan zaman mu. Najeriya ɗaya ce, Allah ka bashe ta ɗaya. Yadda take ɗaya, Allah ka bar ta ɗaya. Allah ka yi mana maganin maƙiya masu son su zo su haɗa mu haɗa da abokan zaman mu duk inda suke cikin duniya. Allah ka san su, ba su goya ka, Allah ka wargaza su. Tambaɗewa da lalacewa da suka zo suka son su kawo a cikin ƙasar mu, Allah ka mai da shi gare su. Duk inda suke, in cikin Najeriya suke, Allah ka san su, Allah ka kunyata su. In wajen da suke, Allah ka sani, Allah ka kunyata su. Ba abin da ka boyuwa gare ka. Allah ka yi muna maganin wannan hali. Allah ka yi muna maganin wannan hali. Allah ka gyara halayen shugabanninmu. Allah ka sanya ma shugabanninmu jin tausayi. Allah ka sanya ma shugabanninmu rahama. Ko kuma mabiya, Allah ka ba mu ikon biyayya don alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, dukkan damuwar mu Allah ka yaye ta. Waɗanda ka taimaka mu daga waɗannan ayyuka na alheri, Ubangiji Allah ka taimake su. Allah ka taimake su. Allah ka taimake su. Ubangiji Allah ka yaye musu baƙin ciki da damuwa. Duk abin da sun ka ta samu alheri, Allah ka musu dalilin samu ne. Duk abin da suka ji tsoro na sharri, Allah ka nisanta su gare shi don alfarma Annabi Muhammadu. Duk waɗanda muka taru nan ga Allah, ka san bukatun mu zahiran wa batinan. Allah ka biya mu da bukatun mu. Allah ka biya mu da bukatun mu. Allah ka biya mu da bukatun mu duka. Allah ka biya bukatun mu. Allah ka biya bukatun ƴan uwan mu. Allah ka biya bukatun masoyan mu. Allah, waɗanda suka roƙi mu musu addu'a duk inda suke, maza da mata, yare da manya, Ubangiji Allah ka biya bukatun mu. Bukatun mu na alheri ka biya mu da gaba ɗaya, na sharri ka juya ka mai su alheri, ka biya mana don alfarma Annabi Muhammadu, don kadarin Annabi Muhammadu, don isa Annabi Muhammadu, don soyayya ka da Annabi Muhammadu, don kusanci ka da Annabi Muhammadu, don girman Alqur'ani mai tsarki, don girman bayin ka mutanen kirki waɗanda idan ka dube su shiga kwanta, don alfarma Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka maka da alkhairi.
آمين. أكرمك الله.